Abu Dauda da wannan suka rawaito hadisin, sai dai malaman hadisi sun ce sanadinsa da'ifi ne. To amma fil sahihi gunyatun anid da'ifi, hadisin da ya gabata duk makamancin wannan ne, shi kuma ingantacce, da haka ingantacce ya wadatar ga biran mai rauni. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a ƙarƙashin sa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'alar farko, tafsiru qawlihi, fassara faɗin Allah madaukakin sarki, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, sama baki ƙasa baki ɗayanta damƙa ɗaya ce ta Allah a ranar tashin alkiyama, ma'ana zai damƙe ta. To aya haka ta ce zai damƙe ta, amma ba a san yaya damƙar za ta kasance ba, hadisi shi ya fassara. An gane ko? Kuma da aka ce ƙasa, ƙasa suna ta tara, ai a ƙasa akwai bishiyoyi, akwai duwatsu, akwai teku. To hadisi sai ya fayyace ƙasa ga yadda za a yi, teku ga yadda za a yi, bishiyoyi ga yadda za a yi, ita kanta turɓayar ga yadda za a yi, duwatsu ma ga yadda za a yi. To wannan shi yake nuna maka hadisi yana sharhin me aya, abin da 'yan tatsi ne suke musu. Yanzu in wani ɗan tatsi ne ya zo ya ce maka wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyama, ƙasa a ranar lahira Allah zai damƙe ta, sai ka ce yaya zai damƙe ta? In dai bai kawo hadisi ba to ba zai iya ƙara wani bayani ba. Kuma sai ka ce da shi to ai aya ƙasa ta ce, teku kuma ya za a yi da ita? Aya ƙasa ta ce, duwatsu kuma ya za a yi da su? Aya ƙasa ta ce, bishiyoyi kuma ya za a yi da su? To hadisi ne zai fayyace maka. An gane ko? Da haka wannan ya nuna maka sau da dama ƙur'ani yakan kawo abu a dunkule, ita kuma sunna sai ta zo ta yi me? Ta wawware. Ƙur'ani a dunkule ce ai sallah, bai faɗi lokuta ba, bai faɗi adadin raka'o'i ba, bai faɗi kabbara harama ba, bai faɗi ɗagowa daga sujjada ba, bai faɗi zaman tahiyya ba, bai faɗi zikirin ruku'u, zikirin sujjada ba, bai faɗi sujjada kabal ko ba ba in an yi kuskure. Shi dai ƙur'ani ya ce ai sallah, amma sunna ita kuma sai ta zo ta yi me? Ta yi bayani. In za a yi sallah ga yadda za a yi, za a kalli gabas, za a yi kabbara harama. Ƙur'ani kawai caye a yi karatun ƙur'ani, bai ce ba fatiha, bai ce ba fatiha ta zo a farko sannan sura, kawai caye faqara ma ta yassara min alquran. Wanda ya ce bai yadda da hadisi ba, yau in ya zo ya kabbara sallah ya fara karatun fatiha, ka ce ƙarya yake yi. A ina aka ce maka ka fara karatun fatiha? In ma sura ya fara ka ce ƙarya ne, a ina aka ce maka sura za ka fara? In ya fara fatiha sannan ya yi sura ka ce ƙarya ne, me yasa ka fara fatiha sannan ka biyo da sura? Ai qur'ani duk bai faɗa ba. Qur'ani kawai cayi a karanta ma ta yassara min alqur'ani. Kuma in ya karanta fatiha ya kai ƙarshe ka ce ƙarya ne, wa ya ce sai ka kai ƙarshe? Ai qur'ani cayi kawai a karanta abin da ya sawaka. Da haka in a fassarar qur'ani ta gada gace ta ƴan Kala Kato, fassarar gatari, kana cewa Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ya isa, ka karanta ma ta yassara. Amma waye, wani mahaukaci ne zai sallah haka? Duk ijma'in malaman musulunci, in ka karanta shashin fatiha a sallah ba duka ba, sallah ba ta ba. Sallah rukuni ce ita, in an fara tun daga farkonta sai an kai ƙarshe fatiha kai. Amma duk wata sura zaka iya mata tsakure, ka karanta aya ɗaya, aya biyu a cikinta, aya uku. Amma ita kan fatiha tun daga farkonta sai an kai mai ƙarshe. Kuma har su ƴan ƙalaƙatan haka suke yi. Kuma wannan magana babu ita a ƙur'ani. Saboda kuma ƙur'ani ba gazawa ba, a'a daman haka isa take. Shi sarki yana faɗan maganganu ne takaitattu, wa ke sharhi? Sarkin fada ne yake sharhi. To ballantana Allah, Allah ba zai yi ta magana ya gaya maka komai ba, ya ba isa. Shi Allah zai baka ru'usul aqlami ne, gaɓoɓin maganar, sai ka tafi wajen annabinsa, shi kuma ya maka me? Sharhi. Wannan ita ce ɗabi'a ta isa, ita ce ɗabi'a ta mulki. To da dai a cikin wannan hadisi mun samu sharhi na wannan ayar, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyama. الثانية مسألة تبيو أن هذه العلوم حقيقة وأن علم ما وأمثالها دمك من تنسو باقية عند اليهود سنة daga cikin abin da suka saura a wajen Yahudawa ba su ɓata su ba. Domin wannan abin asalin labarin daga ina aka samo shi? Daga Attaura, kuma Ƙur'ani ya goyi da baya. To wannan yake nuna maka Attaura asalinta daga Allah ne, Ƙur'anin ma daga Allah ne, domin an samu daidaito a abubuwa da yawa tsakanin Attaura da Ƙur'ani, wanda wannan yake nuna maka asalinsu tushensu guda ne.
Kuma haka Qur'ani ya faɗa: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, har izuwa ƙarshe. Daka wannan yana daga cikin ilimin muka da makamantansu wanda suka yi saura, Yahuda ba su gurɓata su ba a cikin Attaura. Allazina fi zamanin nabi, fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, Yahudan da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yunkiruha, su kansu ba su yi musun haka ba, wa lam yata'awwaluha, kuma ba su canja mata ma'ana ba. الثالثة، مسألة أكو، أن الهبر، حقيقة wannan babban malamin Yahudawa da ya zo tambaya, lamma zakara lin nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya gaya wa Annabi abin da ya gaya masa na abin da ya gani cikin Attaura, saddaqahu, Annabi ya gasgata shi. Wa nazala alqur'anu bi taqriri zalika, kuma Qur'ani ya sauka da tabbacin haka. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, wuqu.